بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وخيرته من خلقه. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center a yau 11 ga watan Rajab, shekaran hijiran manzala sallama 1442, wadda ya dace da 23 ga watan biyu, shekaran miladiya 2021, wadda majalisin na babban limamin wannan masallacin ne, Malam Mika'il Hassan Mika'il, saboda faɗaɗa da'awa ya tafi da'awa a wani masallacin daban, sai ce a ci gaba daga inda aka tsaya na wannan littafi mai albarka Arba'unan Nawawi, wadda a karatun baya can mun karanta hadisin farko da na biyu, yau kuma za mu tashi a hadisi na uku insha Allah. Mai al-Imam an-Nawawi ya ce al-hadithu thalith an Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، والحج، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Hadisi na uku a wannan littafi daga sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Umar, Umar bin al-Khattab, Umar kuma dan Khattab. Allah tabaraka wa ta'ala yadda da shi da mahaifinsa, dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam manya. Qala ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan ababe biyar. To waɗanne ne waɗannan ababe biyar ɗin? Sai ce shahadati an la ilaha illallah. Na farko shine shaidawa babu abun bautawa da cancanta sai Allah, wa anna Muhammadan Rasulullah, da kuma shaidawa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzan Allah ne, wa iqamis sala, na biyu shine tsai da sallah, wa ita'iz zaka, na uku shine ba da zakka, wal hajj, sa'annan sai hajji, wa saumi Ramadan, sai kuma azumin watan Ramadan. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wannan hadisin ingantaccen hadisi ne. To wani zai ce ai a hadisin baya ma an ce mala'ika Jibril ya tambayi manzo Allah sallama, akhbirni anil Islam, yace ba ni labari game da musulunci. Yace qala al-islamu an tashhada an la ilaha illallah, musulunci shine ka shaida babu abun bautawa Da gaskiya ko da cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammad manzan Allah ne. Sa'annan ka tsaye da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi, sa'annan hajji ya zo a ƙarshe. A nan kuma hajji ya zo a mataki na huɗu, a wancan hadisin kuma hajji ya zo a mataki na biyar. Na'am. Sai malai ke ce hadha alhadith kal hadith alladhi qablahu, hadith Umar bin al-Khattab fi bayan arkan al-islam. Wannan hadisin kamar hadisin da ya gabace shi a bayani akan rukunan musulunci biyar. Sai dai shi ya fara da cewa buniyal islamu har ya kai ƙarshe malai ke cewa. To wannan kamar yadda al'allama Salih bin Fauzan ke ne yake faɗi. Sai wani malamin ku yake cewa akwai mas'ala a nan. Mas'ala ta farko shine manzo Allah ce buniyal islamu ala khamsin. Wannan jumlan na fa'idantar da cewa lalle musulunci na da rukunai guda biyar, kuma da waɗannan rukunan ne musulunci ke tsayuwa. Kamar gini ne, gini da ake so a yi na masallacin nan, in ka gani ai za ka ga akwai ta ciki inda aka ɓoye, da nan akwai inda za ka ga ginshiƙai da aka yi wa masallacin, wadda wannan ginshiƙen ne ya riƙe masallacin sosai yadda ba zai faɗo ba ko wani waje ya balle ya faɗa akan mutane. Na'am. Sai malai ke cewa wa min al-ma'lum anna al-islam shay'un ma'nawi. Yana daga abin da aka sani cewa musulunci ai abu ne da ba a ganinsa, ba wai abu ba ne da yake zahiri ba, kaman gini ba. To me yasa aka kamanta shi da gini? Sai malai yake cewa ai wannan tashbihi ne a wani ilimi a balaga, an kamanta rukunan musulunci da kaman ginshiki na gini. Na'am, an yi kamancece, an ce balaga ne a wurin me magana. Sai malam yake cewa mas'ala ta biyu a wannan hadisi, a hadisin farko an yi bayani mala'ika Jibril ya tambayi manzala sallallahu alaihi wasallam game da musulunci, sai gaya masa musulunci a bayani. To me kuma hikiman al'imamun Nawawi ya sake kawo wani hadisin da kuma yana bayani akan rukunan musulunci? A can an yi bayani ne kawai, amma a nan kuma an ce an kawo su cewa an gina musulunci akan rukunai biyar. A can ba a ce rukunai din ba, ba ambaci rukunai din ba. A nan kuma an me an ce akan, wato an nuna musulunci ya ginu ne akan ababe biyar. Ana ƙara ƙarfafa maka bayani ne kai mai karatu cewa waɗannan rukunan ɗin suna da muhimmanci wurin tabbatar da su, tabbatar da su yana ga tabbatuwan musulunci. Na'am. Sai na biyu, tunda mun ji musulunci rukunai ne guda biyar, to yanzu menene hukuncin wanda ya bar rukuni daga cikin rukunan musulunci? Mai hukuncin cikin rukunan musulunci bai da aka irgo? Ash-shahadata ne da as-sala da az-zaka da as-saw da kuma me al-hajj. Me hukuncin wadda ya bar ɗaya daga ciki? Malai ce amsa na farko, in taraka ash-shahadatayn fa innahu yakfuru bil ijma'. Duk wanda ya bar rukuni na farko ɗin nan, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to malamai sun ijma'i gabaki ɗaya, in dai ka bar wannan ɗaya daga ciki, ko ashhadu an la ilaha illallah din ko ashhadu anna muhammadar rasulullah din, in dai ka bar ɗaya daga ciki, to mutum ya fita daga musulunci. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Sai na biyu, na farko kan da zarar mutum ya rabu da su, ya ce ya bai yadda da na farkon nan ba, to ba shi ba musulunci. Na biyu, rukuni na biyu, in taraka sala bil kulliya, Sai mutum kuma ya ce a shi ya yadda da rukuni na farko, ya yadda da ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Duk da za mu je a wasu wurare a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirayi mutanensa, sun yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halicce su, sun yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke azurta su, sun yadda da Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke juya lamuransu, amma su bauta masa shi kaɗai ba su yadda ba. Sai su ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida, shin yanzu za a sanya ababen bauta ya zama guda ɗaya? Duk ababen bauta da ake da shi a bari a dawo bauta Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai? Suka ce wannan al'amari abu ne abun mamaki a ce a bar bautan ababen bauta ga sunan da yawa a dawo bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka su sun yadda da akwai Allah, sun yadda da kuma Allah shi halice su. Don haka amma wajen bautan Allah ne ba su yadda a bauta Allah shi kaɗai ba, da shi ne Annabi ya ta fama da su tsawon lokacin da'awarsa. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala to ya sa mu dace. Allah ya ce idan mutum ya bar sallah gabaki ɗaya, fa hadha inda aktharil ulama ahli ilmi wal ilm ahli alhadith annahu yakfuru bidhalik. Idan mutum ya daina sallah, ko da ya ce la ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya daina sallah gabaki ɗaya, to malamai ma'abota ilimi da malaman hadisi sun yi ijiba'in cewa wannan mutum yana iya fita daga musulunci. Malam ya ci gaba da cewa kai an kawo ijma'in sahabbai ma akan wannan maganan cewa mutum yana iya fita daga musulunci. Kuma malam ya ce wannan shi yafi, saboda hadisan da suka zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salah, tsakanin mutum da shirka da kafurci shine barin sallah. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mutum ya bar sallah kwata kwata, to shikenan ya fita daga musulunci ya koma cikin kafurci. Allah ka kiyaye mu. Hadisi na gaba kuma yana daga cikin hujjojin su malaman nan da suke kawowa shine manzo Allah ce al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, alƙawari tsakaninmu da mu da su, abin da ya bambanta mu shine as-sala, sallah. An gane? Faman tarakaha faqad kafara, duk wanda ya bar sallah hakika ya kafurce, ya bar wannan addini na musulunci. Ɗaya daga cikin magabata yake cewa kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-salah. Sahabban manzo Allah sallama sun kasance ba sa ganin wani abu barin shi ke sabbaba mutum ya dawo ya shiga kafurci, ya dawo kafuri kamar sallah. Duk wanda ya bar sallah wato ya fita daga musulunci. Na'am. Abu na gaba kuma malai ke cewa bayan rukunai na farko, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ɗaya ne wannan abu ɗaya ne. Sai as-sala, bayan waɗannan to sauran rukunan fa mutum sai ya ƙi yayi azumi, ko sai ya ƙi yayi ya ba da zakka, ko kuma ya ƙi ya je aikin hajji, to shi kuma ya wannan nashi. Malam ya ce bayan waɗannan man taraka fa innahu la yakfuru lakinnahu ala khatarin azim. Bayan waɗannan biyu sauran kamar azumi, zakka da haji, malam yake cewa mutum ba zai kafurta ba kai tsaye, amma dai yana kan hatsari mai girma. Allah ka kiyaye mu. Shi ma da dalilin sun kafa dalili da wani hadisi na manzo Allah sallam da yake cewa hatta yuqda bainal ibad, har sai an yi hukunci tsakanin bayi. Fayara sabiluhu, Shi wannan bawan da ya bar ɗaya daga cikin wa'annan ababe uku da muka ambata, imma fil jannati wa imma fil nar, ko aljanna ko kuma ina wuta. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, lakin yuqalu innahu ala khatarin azim. Mala yake cewa ana cewa yana kan hatsari mai girma wanda ya bar ɗaya daga cikin uku na rukunan nan, li kaunihi taraka rukunan wa amudan wa da'ima min da'imi hadha ad-din al-azim, domin ya bar rukuni da ginshiki ɗaya daga cikin abin da ya riƙe wannan addini mai girma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Hadha kullu fi haqqi man taraka al-fi'l. Amma malai ke cewa ka gane ya kai dan uwa, wannan gabaki da aka cewa ababai uku da idan mutum ya bari yana kan hatsari mai girma, bara a ce ya kafurta ba. Wanda ya bar aikin, ya bar yin azumi ba uzuri ba komai, yana da dukiya ya bar, ya ƙi fitar da zakka, sa'an nan ya ƙi zuwa aikin haji, ba yana mai cewa ai ba wani zakka, yana mai korewa ba wani zakka, bai yadda ma da wani zakka, bai yadda ma da wani hajji ba da sauransu. Sabida a zamanin da manzala sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwar shi, akwai waɗanda sun ƙi, suka ce su ba za su ba da zakka ba, saboda manzala sallallahu alaihi wasallam ya riga ya rasu, don Allah ya ce khudh min amwalihim, yanzu kuma su ba za su bayar ba. Sai na Abubakar yake ce, ya ce zai yaƙe su. Sai na Abubakar ya yaƙe su saboda wato ƙin ba da zakka da suka yi, wato suna mai korewa a iya zamani manzo Allah ne, don haka yanzu ba sai sun bayar ba. Malam yake cewa sai mas'ala ta gaba har yanzu akan bayanin nan, za ka iya kafa hadisi da wannan dalili da wannan hadisin ga wata mas'ala na aƙida. Mene aƙida? Wani an ce aƙida sai ya ga kamar wani abu ne mummuna. An ce aƙida shine abin da ka ƙudurce a zuciyanka yadda musulunci ya koyar, koyarwan alƙur'ani da me hadisi. Wannan ababen da mutane ke ƙudurcewa a zuciyan shine ake cewa aƙida. Idan ababen da ka ƙudurce ya dace da koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙur'ani da hadisi, sai a ce kana kan aƙida mai kyau. Idan kuma bai dace da koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, sai a ce kana akan aƙida mummuna. Amma aƙida ba wani abu ba ne har ka ce kuna magana kar ka kawo mana aƙidanci ana la an baka da aƙida kan ai kai babu kai ne ai. Aƙida shine abin da musulunci ya koyar, ka ƙudurta wanda yake daidai, to kana kan aƙida mai kyau. In kuma ba ya saba da na musulunci, sai a ce wannan baya kan aƙida mai kyau. Allah ka sa mu zamanto masu aƙida mai kyau. Na'am, yake cewa mas'ala ta aƙida shine jinsi na ayyuka na ƙwarai yana shiga cikin imani. Na'am, jinsi na aiki na ƙwarai yana shiga cikin imani. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ja'ala al-islam mabniyan ala hadhihi al-khams. Malam ya ce domin annabi ya sanya musulunci su kasance akan rukunai biyar ɗin nan. An gane? Suna cewa imani wadda koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai shine imani qaulun bil lisan, magana ne a harce, ka ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadar rasul. Magana ne qaulun bil lisan, an faɗa da harce. Wa i'tiqadun bil qalbi, sa'an nan sai kudurtawa a zuciya. Wa amalun bil jawarih, ako amalun bil arkani, da kuma aiki da gaban jikinka. In kai sallah sai a ce ka yi aikin imani, shi ma imani ne. In ka ba da zakka ka yi aikin imani, sai ka samu imani. In ka je aikin haji ka yi aikin me? Imani. To wannan mas'ala ce ta akida.
Yana daga cikin sun kafa dalili da hadisin manzo Allah sallallahu suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta'budullaha, kai bawan Allah ka bauta wa Allah, la tushrik bihi shay'a, kada ka hada shi da kowa wajen bauta, wa tuqimu salata, kuma ka tsaida sallah. Na'am, al-maktuba, waɗannan farillu a zahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Wa tu'addi zaka al-mafruḍa, sa'an nan kuma ka ba da zakka wadda aka farlanta. Wa tasumu ramadana, sa'an nan kuma ka azumci watan Ramadan. Sai ƙala ce wallazi nafsi biyadi la azidu ala hadha shay'an abadan wala anqusu min. Shi wannan sahabin manzo Allah sallallahu yana gama gaya masa ya ce kaga ya irgo masa sallah. Na farko imani shine ka bauta Allah, kar ka hada shi wajen bauta, shine ma'ana ashhadu an la ilaha illa Allah. Sallah, zakka, hajji da sauransu. Sai ya ce ba zan ƙara ba, ba zan rage ba akan wannan waɗannan ababen, ba zan ƙara ba, ba zan me ba, ba zan rage ba. Malai ce wa shahidu annahu la budda ma'an nutqi bi shahadati, abin da za mu gani shaida da yake nuna ba makawa sai ya furta kalman shahada, min alqiyami bi madluliha, sa'an nan kuma ya tsayu da abin da la ilaha illallah muhammadun rasulullah ke nufi, ba furta a baki kaɗai ba, me la ilaha illallah ke nufi. Wadda ya ce la ilaha illallah ba za a gan shi ya je ana masa duba ba. Wadda ya ce la ilaha illallah ba zai dogara ga kowa ba sai Allah. Na'am, da ire-iren su ma'anonin sai ka duba bayan ka faɗa baki, shin a waƙi'inka, a zahiri, shin akwai la ilaha illallah tattare da kai? Akwai ma'anan la ilaha illallah tattare da kai? Shine abin da ake nuna. Da ya ce ba zai ƙara ba, ya nuna zai yi aiki da ma'anan la ilaha illallah, zai yi aiki da ma'anan ashhadu anna muhammadan rasulullah. Shi kuma aiki da shi a ga koyaushe mu'amalarka yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ibadarka yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, aƙidanka da za ka ƙudurta a zuciyanka yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, abu da za ka yi wadda ya zo daga annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine ma'anan ashhadu an la ilaha illa. Tasdiquhu fima akhbara, gaskanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a abin da yayi ba da labari, duk wani labari da ya bayar ka gaskanta, sawa'un hankalinka ya kama ko bai kama ba. Na'am, ta'atuhu fima amara, yi masa biyayya abin da ya umarni da shi, kada ka saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajtinabu ma naha anhu wa zajara, da kuma nesantan abin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani, yayi gargaɗi kada ayi. To in ka tsayu akan nan, to shine ka tsayu akan ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kaga wani abu ne da yake da ma'ana, da yake da aiki sosai kafin a ce bawa ya tsaya ya yi aiki da wannan. Don haka aiki ma yana shiga mai cikin imani. Kaga wa'annan ɗin an ce maka imani, sai ka duba a ma'anansa akwai aiki, aiki, aiki. Ya nuna aiki ma yana nuna mai imani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Mas'ala ta gaba a wannan hadisi, da aka tashi irgo rukunin musulunci sai ba a irgo jihadi a ciki ba, ba a irgo jihadi a ciki ba. Sa'an nan kuma ya zo wani hadisi shine ƙololuwan al'amari na musulunci. Annabi sallallahu alaihi zirwatu sanam middin shine jihadi, ba amma ba a irgo shi ba. To wani zai iya tambaya ce, to me yasa ba a irgo jihadi a ciki ba? Malai ce ana iya ba da amsa biyu. Ya ce na farko, ko domin cewa jihadi ba zai ka har ƙarshen duniya ba. Daga annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sauko, shi kenan musulmai da su zauna, yanzu kuma musulunci za a yi ta har zuwa illa ma sha Allah, ba wani batun wani jihadi. Na'am, wanda ya kasance akan musulunci yana kan musulunci, wanda ko bai kan musulunci yana can. Allah ka kiyaye.
Magana na biyu, ko kuma cewa a'a, shi jihadi ba farilla ba ne, fardu kifaya, ba farilla ba ne na kowa da kowa, fardu kifaya ne, wasu suna ɗaukewa wasu. Na'am, in wasu suka yi to shikenan sun wadatar da sauran. An gane? To wannan ma yana daga cikin abin da malamai suka ce. Malai ce wala yakunu fardan alal a'yan ala kulli hal. Ko da lokacin jihadi, jihadi bai farlanta, bai zama wajibi akan kowa da kowa ba, akan ɗaiɗaikun mutane bai zama wajibi ba, sai in me? Sai in an haɗu al'umma ƙarƙashin shugabanci na jagora, shine ya haɗa wannan ɗin, shine za a je a yi. To shi yasa ba ambato shi a cikin me ba, rukunan musulunci. Jihadi yana da ma'ana da yawa. Kira ma'anar jihadi shine duk abin da za a yi, duk wani abin da za a yi kalman Allah, addinin Allah ya ɗaukaka, ana ce masa me? Jihadi. Duk abin da za a yi addinin Allah ya ɗaukaka, ana ce masa jihadi. Mutumin da zai shiga yana karantar da mutane addinin su, lamuran addinin su, su fahimci addini, su yi addini nan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to kaga shi ma yana me? Yana jihadi. Sa'annan ko ta ina a ɓangaren ka da za ka yi ya kawo addini ɗaukaka, za a ce ma ka yi me? Ka yi jihadi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya sa mu dace. Sai kuma mas'ala ta ƙarshe, wadda mas'ala ce ta ruwayan hadisin. A ruwayan hadisin Sayyidina Umar, sanda ya fara, Abdullahi bin Umar ya kawo hajji kafin azumi, wato azumi ya zama shine na biyar. Amma wasu ruwayoyi kuma za ka ga wato hajji shine a ƙarshe. Kuma in mun tashi lissafin mu ko karatu da muke, zaka ji hajji shine a me? A ƙarshe. Sai malai yake cewa wanda yana nuna mana yadda sahabbai suke lura, yadda suka ji abu a bakin manzon Allah haka suke isarwa, lura da suke. Nan an tambaye shi haka ce wani da ya ba da ruwa aka ce to ya ka fara kawo a wato hajji gabanin azumi, sai ce haka na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar. Don haka haka yayi ruwayan, haka sahabbai kenan. Allah ta'ala ya ƙara musu daraja, Allah mu kuma ya samu na musu addu'a, kada ya zamanto muna cin mutuncinsu ko zagi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu, ya fahimtar da mu wannan addini. Sai hadisi na gaba, hadisi na huɗu. الحديث الرابع عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بأمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بأمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري. ما yake cewa hadisi na huɗu a wannan littafi na Arba'un Nawawi, daga sahabin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, sahabi Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud, baban Abdurrahman kuma asalin sunan shi Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi, kala ya ce haddathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallam ya ba mu labari, Wa huwa as-sadiqu al-masduq, shi manzo Allah wato as-sadiqu mai gaskiya, kuma al-masduqu abun gaskatawa. Inna ahadakum, lalle ɗayan ku, yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan, ana tattara halittan mutum a cikin mahaifiyarsa tsawon kwana 40 a matsayin gudan maniyyi. Thumma yakunu alaqatan, sa'an nan ya zamanto wato jini, sa'an nan kuma ya zamanto tsoka, mithla zalika, bayan zamanwa tsoka, thumma yursalu malaku, sa'an nan sai a turo da mala'ika, fa yunfakhu fihi ruh. In an turo shi, za a turo shi da rai ne, sai ya busa masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, za a umarci mala'ikan ya rubuta kalmomi guda huɗu, bi katbi rizqihi, arzikinsa. An ce arziki ba kuɗi wannan ba, duk wani abin da za ka samu na alkhairi arziki ne. Na'am. Wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyyun aw sa'id, mai rabo ne ko mara rabo, a ƙarshensa zai tafi zuwa aljanna ne ko zuwa wuta, Allah ka kiyaye. Wa wallazi la ilaha ghairu, da sai yake rantsuwa cewa ba abun bauta da cancanta, yana rantsewa da wadda ba abun bauta da gaskiya sai shi. Inna ahadakum, lalle ɗayanku, la ya'malu bi amali ahli aljanna, zai yi aiki irin na aiki in aljanna har ya kasance tsakaninsa shi da ita aljanna kamar zira'i, amma tun farko an riga rubuta ba dan aljanna ba ne, sai ka ga ya je ya aikata aiki irin na 'yan wuta a ƙarshen rayuwansa, sai wancan abin da aka rubuta na farkon ya gaskanta a kan shi, sai kuma ya gan shi ya mutu, sai kuma ya gan shi a cikin wuta, Allah ka kiyaye. Wani kuma za ka ga yana aiki irin na 'yan wuta har saura kaɗan ya bar duniya, sai wancan abin da aka rubuta na farkon sai ka ga ya da mutumin kirki, ya koma ga Allah, ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai, sa'an nan ya aikata aiki irin na 'yan aljanna, Allah ya karɓe shi haka, sa'an nan sai kuma Allah ya sa shi aljanna. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadithi. Akwai mas'aloli da yawa idan lokaci ya bar mu a wannan hadisi. Na'am. Na farko, wanda ya ruwaito hadisin, mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi duk labarin da ya bayar gaskiya ne. Sa'an nan ko ya ba da labarin da a wannan zamanin mutanen ba su da ilimin wannan abu, kuma shi manzo Allah bai karanta likitanci ba, yana bayani akan abin da ya shafi likitanci. Na'am, shine saboda sai shi wanda ya ruwaito hadisin sai ya karfafi maganan. Ku saurara, ya gaya musu a wannan lokaci irin ilmumuka da ba su sani ba, yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi ya halicci mutum. Anan kuma za mu fahimci wani abu: kai ba komai ba ne illa wani ruwa da aka dawo da shi mutum. Lokacin da kake mutum, kai ba komai ba ne illa tsakanin jini da tsoka, shi kenan, da ƙasusuwa da suke jikinka. In aka zare rai, sai wannan gangan jikin ya dawo gawa, sai ya koma cikin ƙasa ya ruɓe, shi kenan. To anan zai nuna maka asalinka ga yadda kake, ƙarshenka ga yadda za ka koma. Sai ya cire maka jiji da kai, sai ya cire maka girman kai, sai ya cire maka rashin ƙin karɓan gaskiya. An gaya maka ce ai ni ba komai ba ne, ga asali na farko, ga yadda kuma zan kasance nan gaba. Allah ta'ala ya taimake mu. Malam ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci matakai-matakai da Allah yake yi gabanin a yi mutum. Na farko shine mutum yana kasancewa gudan maniyi, daga gudan maniyi ne.
Gudan maniyin nan sai ya kai kwana 40 yana gudan maniyi. Sa'an nan daga nan sai ya koma gudan jini. Gudan jini wadda yake da kauri sosai kamar yadda malamai suka fassara, shi ma tsawon kwana 40. Malamai yake cewa bayan nan sai ya koma gudan tsoka, shi ma tsawon kwana 40. An gane? Bayan haka sai a turo da mala'ika ya zo ya busa masa rai. Rai ɗin nan ba a san kowane irin abu ba ne, har yau ba wanda ya san ga yadda rai ɗin yake, kuma shi ne mutum. Da zarar an sa shi kenan za ga mutum na rayuwa, da zarar an cire kuma shi kenan za ga babu mutum ya dawo gawa. Shi ne to shi ne Allah mai ruwaya yake cewa ya zo a wani hadisi kuma daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza marra bin nutfati 42 laylatan ba'atha Allahu ilaiha malakan fasawwaraha wa khalaqa sam'aha wa basaraha wa jildaha wa lahmaha wa 'idamaha. Idan wannan gudan maniyin ya wuce kwana 42 a wannan hadisin kuma sai Allah ya turo mala'ika, yana kwana 42 a wannan hadisin, sai Allah ya turo mala'ika sai a suranta wannan halitta da ake so a yi, a halicci ji na wannan halitta da ake so a yi, a halicci gani daga wannan halittar da ake so a ga, a halicci fata da kuma naman da yake lulluɓe wannan fatan da kuma ƙasusuwa. Idan gudan mani ya wuce kwana 42 a wannan hadisin, to wani zai ce to ya wancan hadisin kuma an ce sai ya yi 40 na ɗaya, sai ya yi 40 na biyu, sai ya yi 40 na uku kafin a aiko mala'ika. A wannan hadisin kuma 42 za a turo mala'ika, kuma ga ababen da zai halitta. قال فظاهر هذا الحديث أن التصوير في أول 40 الثانية. قال كي abin da ake nufi wannan hadisi fa yana nuni tun kwana 40 na farko ake turo mala'ika. Kuma Allah yake cewa thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Malaka yake cewa hatta bincike na likitoci na zamani ya nuna cewa wannan hadisi na sahabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Hudhaifa ɗin nan sun tabbatar da shi cewa annahu idza marra ala nutfa sittata asabi ay ba'da, idan mani ya wuce sati 6 bayan kwana 42 kenan, yabda'u bit taswiri, ana fara halittarsa. Binciken likitanci ya tafi da hadisi na biyun nan. Idan mani ya wuce kwana 42 ana fara halittan shi, sawwara shi, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Na'am. Li akhdhi shakli al-adami, ayi shi yadda ake so halitta ne, kamar yadda muka faɗa baya, ji da sauransu da sauransu. To ya za mu yi da waɗannan hadisai? Har yanzu ya ƙara mana bayani ce idza marra bin nutfati ithnatayn wa arba'una layla ba'atha Allahu ilaiha malakan fasawwaraha wa khalaqa sam'aha wa basaraha wal jildaha wa lahmaha wa idamaha thumma qala ya rab. Ruwayan wannan hadisi ci gaba, idan mani ya kai kwana 42 za a turo da mala'ika a halicci ji da gani da fata da tsoka da ƙasusuwa da ƙashi da za a yi duka. Sai mala'ikan ya ce ya rab, ya Ubangiji, ya Ubangiji, azkuru azakarun am untha, mace za a halitta ko namiji? Mace ne za a halitta ko namiji? Fa yaqdi rabbuka ma sha, sai Ubangijinka ya hukunta abin da ya ga dama ya hukunta.
In ma mace ne mace, in ma namijin ne a ce namiji. Ashe a wannan lokacin mala'ika ma bai san me za a halitta, sai ya tambaya mace ne za a yi ko nami ko miji. Wa yaktubul malak thumma yaqulu ya rabbi ajalu. To a hadisin nan a lokacin ne ake fara rubuta waɗannan ababe da za a rubuta, a lokacin da yake kwana 42 ko in ya wuce kwana 42 kaɗan. Wa yaqdi rabbuka ma wa yaktubu al-malak thumma a tambaye shi ajalinsa, sai Ubangiji ya hukunta abin da ya ga dama akan ajalinsa. Sai mala'ika ya sake tambaya, ya sake tambaya akan arzikinsa, nan ma Ubangijinka sai ya hukunta abin da yake so ya ga dama, sai mala'ika ya rubuta. Thumma yukhraju al-malak bis-sahifa fi yadihi. Sai in mala'ikan ne gama tambayoyi ana gaya masa, sai mala'ika ya tafi da wannan takardar da take hannunsa. Ba za a ƙara ba, ba za a rage ba. To amma a can gaba, saboda ganin lokaci, malamai sun ce duka hadisan nan suna tafiya yadda ake halittan mutum ya daga wane zuwa wane ya sha bamban. Wani kamar yadda hadisin farko ya zo, ana turo da mala'ika lokacin da ya wuce kwana 42. Wani kuma sai ya yi mai, sai ya yi 40 na ɗaya, ya yi 40 na biyu, ya yi 40 na mai na uku, kamar hadisin mai farko. Sai a turo da mala'ika ya zo shi ya bi waɗannan ababe da ake so a bi, in ji malamai. Allah ta'ala ya ƙara musu, ya saka musu da alkhairi. Wannan shine mataki mataki da ake bi wurin wato wannan. Sa'an nan sai kuma na gaba wani zai ce to a nan an ce mala'ika ya rubuta arzikinsa, ya rubuta ajalinsa, ya rubuta kaza, ya rubuta kaza. Akwai hadisin manzala ce, manzala sallallahu alaihi wasallam cewa man sarrahu ayyubsata lahu fi rizqihi aw yunsa lahu fi ajalihi falyasir rahimahu. Duk wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, wato a ƙara mashi arziki, a jinkirta masa ya tsawon rayuwa yana sada zumunci. A nan kuma hadisi ya zo ba zai ƙara ba, ba zai rage ba. Sai malamai suka ce abinda ake nufi a nan, akwai na wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, shi baya canzuwa, amma na wurin mala'iku dama suna jira ne ai. To za a rubuta Allah a wajensa ya kaddara za ka yi sada zumunci, to amma ana an sa ƙila shekara 40, to amma ka sada zumunci za a ƙara maka 20 a kai. Kuma nan an hukunta, amma asali na wurin Allah shine shekara 60, wadda shi baya raguwa baya ƙaruwa. Amma nan ko an ba mala'ika umarni ya rubuta 40, in ya sada zumunci sai ya ƙara masa nawa? 20. Na'am, wayannan malamai sun ba da wannan mafita a ciki. Wasu malamai suka ce a'a, yadda yake, yadda aka faɗa ƙarshen hadisin nan haka ne, ba a ƙarawa ba a kuma ragewa. In an rubuta maka shekara 20 za ka yi, to ba za a rage maka ba duk yadda aka yi. In an rubuta maka shekara 40 za ka yi, ba za a rage maka ba. Kowane irin hali ka shiga sai ka kai 40 ɗin nan, kuma ba za a ƙara maka ba. Sai dai idan ka sada zumunci sai Allah ya wa rayuwar sai ta yi albarka. Sai ka ga waɗanda kuka rayu shekarunku daidai, idan ka kwatanta ayyukan alkhairin ka da nashi, ka masa fintinkau. Allah maka albarka wa lokaci, ka ribaci lokaci, ka yi ibada, ka yi wa addinin hidima, ka yi wa iyaye hidima, ka yi duk abin da ya kamata a cikin. Wani kuma ya ƙare su a sharholiya da wasanni da wargi, haka aka yi har ya gama su. Waɗannan malamai suka ce ba a ragewa ba a ƙara. Su kuma wancan suka ce a'a, yadda za a haɗa hadisan shine shi na mala'ika duk abin da ake umurtar mala'iku su rubuta ana iya goge shi, ana iya a ce to an ƙara ko kuma a bashi yadda yake. Amma na wajen Allah Tabaraka wa ta'ala Da yake lauhul mahfuz shi ba a ragewa, ba a me, ba a ƙarawa. Duka dai waɗannan su ne maganganu da wato malamai suka yi ta yi a kan wannan hadisi mai girman gaske. Sai mas'ala ta ƙarshe har yanzu. Wani zai ce ɗayanku yana aikin 'yan aljanna, a ƙarshe kuma sai aikin 'yan wuta ya shiga cikin wuta. To shi ma zai ce kaman ƙwaƙwalwan shi bai fahimci haka ba. Sai wasu hadisai suka bayyana ƙarara yana aikin 'yan aljanna a yadda mutane suke gani. A irin idon mutane yana aikin ina? 'Yan aljanna. Amma a wurin Allah, a cikin zuciyarsa ba na Allah yake ba, ba aikin 'yan aljanna ba. Wato zuciyarsa ta saba da zahirinsa. Amma duk wadda zuciyarsa daidai yake da zahirinsa zai cika ya tafi aljanna insha Allah. Amma tun farko ma abin da ke cikin zuciya, yana yin aikin addinin ne, abin da yake yin a cikin zuciyarsa akwai wata mummunan niyya, ba don Allah yake yi ba. Amma mutane a ganinsu wani mutumin bawan Allah ne, mutumin kirki ne. Amma shi kuma Allah mai ganin zukata ya san wannan ba bawan Allah ba, yana ne saboda wani abu. To kuma a lahira za a ce wannan duk abin da kake saboda wani abu, ka je ka wannan ɗin ya biya ka, kuma ba zai iya ba, sai Allah tabaraka wa ta'ala. Na'am, shi kuma ɗayan shi ma ana ganin zai iya yiwuwa ma mutum na kafurci ne daga ƙarshe, shi kan ba iskali, kafurcin yake sai ya musulunta ya tuba ya dawo ya bi Allah, shikenan ba ya bi addini. Amma na farkon ya fi iskali, ya ce to mutum yana aikin kirki, to sai ka ji ka gwiwanka ya yi sanyi, baka sanya ƙarshen ka zai yi ba. Zuciyarka za ka duba duk abin da kake yi, kana yi don Allah ne ko kuma don wani abu daban. Idan kana yi don Allah, Allah zai taimake ka ka yi kyakkyawan ƙarshe, ba farkon ba ƙarshen, sai ka cika ka tafi aljanna. Allah ta'ala ya kyautata mana ƙarshe. Allah ta'ala ya samu gama da duniya lafiya. Allah ta'ala ya samu gama da duniya muna masu imani da shi da manzansa, ya samu cika da kalimatu shahada. Allah ya zaunar da mu lafiya a ƙasarmu da garuruwanmu da gidaddajinmu, ya taimaki shugabanninmu na kusa da nesa. Allah ta'ala ya mana albarka a rayuwa, ya yi wa iyalanmu albarka. Allah ta'ala ya sake haɗa fuskokinmu a wannan waje mai albarka. Allah ya yi wa kowa albarka. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.